Mu tsaya mu ɗau halayen ma'aikin Allah, mu dinga yin koyi da su gwargwadon yadda za mu iya. Ba wai ba za a iya duka ba, amma a kwatanta. Kuma mu dinga sanin abin da za mu yi a rayuwa, kar mu zama muna yin taɓaka. Idan mutum ya bar hanya ya zo ya yi abin da za a gan shi a san bai da mutunci, to shi ya janyo wa kansa. Muna 'yan uwan juna, mu so juna kawai, kar mu bayyanar wa juna ƙiyayya ko hasada. Kuma ita ƙiyayya akwai inda take, akwai inda ba ta nan. Idan aka ga ƙiyayya a wajen da babu ƙiyayya, bai kamata a samu ƙiyayya ba, Allah bai sa ƙiyayya nan ba, to mutane masu hankali suna kallo sun san menene wannan. Gurin da babu ƙiyayya, gurin da ba a ƙiyayya, ai an san akwai alaƙar da babu ƙiyayya a ciki, ‘yan uwantaka. Shi sa idan aka samu ɗan uwa yana ƙin ɗan uwa ko yana faɗa da ɗan uwansa, to asiri ya tonu. Kar ka bari asirinka ya tonu, a ce mugun halin da ake tsoro ko ake gudu ya same ka, ya zama kana da shi. Ɗan uwanka ka nuna kana da faɗa da shi, ko ka nuna kana masa wani abu na cutarwa ko na mugunta. To idan ka yi haka, masu hankali da ilimi sun san ɗan uwa baya ƙin ɗan uwansa. Abin da ya janyo haka ba shi da daɗin faɗa. Ɗan uwa an san menene hasada. Kana tare da ɗan uwanka kana da faɗa da shi, ko ka neman sharri, ko ka neman yanke, ko ka neman ƙage, jini ɗaya ne ko ɗariƙa ɗaya ce ko mazauni ɗaya ne, ba a samun ƙiyayya a nan. Ita ma ƙiyayya da aka jefa ta cikin dangi ba ta zauna ba, sai ta gudu. Saboda haka da an ga ƙiyayya a dangi, ana ganin ka kana ƙin ɗan uwanka, to masu hankali da ilimi, kai har ma marasa hankalin sun san wannan abun hasada ne. Ba yadda za a ce ku fito jini ɗaya, makafa ɗaya, komai ɗaya, kuma ka ƙi shi, ba ƙiyayya. Ita kuma hasada ita tafi ƙiyayya muni. Don haka mu rayu da 'yan uwanmu lafiya. Idan har wannan juyin ko mai kai sai ya yi. Kaga wannan abun ba wani abu ne, Allah ya bashi shi ma ya yi. Amma za ka ji a bashariya, a'a, yanzu dan na canja hula wani sai da ya je nemo irin ta, yanzu wani dan na canja mota sai ya nemo irin ta, yana cin bashi yana matsawa kansa, ba daɗi. Amma Allah ya sa kai da kai ake gasar, ba kai kake yi ba, shine nasara. Abu na uku shine giba, zagin wani, ka je kai ta sharri. Abin da ake cewa giba, faɗin ɓatanci ga mutum ga abun da ba halinsa ba ne, ba shi ya yi abun ba. To a ce wani zai zo ya je ya yi giba ka, yana zagin ka, yana jifan ka da abin da baka yi ba, shi ne nasara. Da a ce kai ka jefi mutum ko ka yi gibarsa, a ce kai aka yi giba ka, shi ne abu na uku kenan. Don ko ba komai, idan mutum ya je ya soke ka da abin da baka yi ba, Annabi ya ce shi ba zai bar duniya ba sai ya yi abin. Man ayyaraka bi aibin laisa fika lam yamut hatta yaf'alahu.
Wannan duk ya jefe ka da wani sharri, ka gode Allah. Baka yi ba dai ko yi shirinka. Kar ka jefi mutum da abin da baka sani ba, bai yi ba, don kana hasadarsa ka yanka masa sharri. A'a, in an maka haka kar ka damu, nasara ce. Dan mutum yana ƙoƙarin ya raba ka da wani ko ya ɓata ka wajen wani, tunda dai ba zai iya ɓata ka gun Allah ba, ba zai iya ɓata ka gun manzon Allah ba, to ko gurin wa za a ɓata ka, ado ne, a je a ɓata kan. Amma abin da aka jefe ka da shi baka yi ba, sai wannan ya yi wannan abin. Wani ya ce ka yi sata, baka san ka yi ba, kaka damu, shi zai zama ɓarawo. Kuma abin da Annabi ya faɗa, ko gobe mutum zai mutu sai ya yi. Abu na ƙarshe na hudun shine sata. Sata, ai ma sata ba daɗi. Wani ya zare ma waya, sai da ka tashi ka laliba babu, da daɗi? To kai nasara da Allah bai jarrabe ka da ka sacewa wani ba, kai aka sacewa. Idan dai ba kai ne ɓarawo ba, to in duk ɓarayin duniya ne za su yi maka sata, ka tabbatar rayuwa ta yi kyau. Saboda haka 'yan uwa, dukkanin wannan abubuwa mu nisance su, ko mu zauna da juna lafiya, kuma mu yi komai don Allah. Wani karatun ba sai an ja nassi ba, abin da ake don Allah shine yake dawwama, shine yake kyau. Duk soyayya da ake yin ta don Allah ita ce take wanzuwa. Duk ko mutu soyayyar da ba a yi ta don Allah ba, to sai ta zama matsala, ta zama waba'i, ta zama jafa'i, ta zama damuwa. Saboda hadisin da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, kullu suhbatin la lillahi wa akhiruha inna lillahi. An da san inna lillahi in ta afku ko za ta zama motar kai masu laifi kurkuku. Wannan bakar Black Maria, ana biyan kuɗi shiga ba biya, amma fita sai da inna lillahi. Don ana zuwa bakin kurkuku aka juya ƙofarta, kana ganin duhu-duhu, za a shigar da mutum a kai shi ciki, ba daɗi. Gara ka hau mota biya ta kai ka kowane gari, ka biya ka je ka sauka lafiya cikin haske. To saboda haka ina jan hankalin 'yan uwa da riko da sunnoni da kuma yin haka, kuma a riƙe ɗariƙa Shehu Tijjani. Kowa ya riƙe ɗariƙa da kyau, kowa ya riƙe, masu sakaci su bari. Zawuyoyi kuma a dinga haɗuwa, a daina sakaci, kuma ɗabi'a da kyau. Muna Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maimaita mana. Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya ƙara ba mu dacewa. Allah kuma ya bar mu masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya bar mu ya raya mu almajiran Maulana Sheikh Ahmad Tijani. Idan mutuwa ta zo mana, Allah ya sa ta riske mu muna almajiran Sheikh Ahmad Tijani. In mun tashi lahira, Allah ka tashe mu cikin almajiran Shehu Tijani, muna tare da maulanmu, shehunmu, Shehu Ibrahim. Ka tsaya nan, inda wata matsala a nan mu mun yarda da ita, ba ruwanka da wanda baya yi, kai dai ka riƙe. Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya biya buƙata. Allah ya biya buƙata. Allah ya biya buƙata. Allah Ubangiji ya faranta mana baki ɗayanmu, kuma Allah ya sake haɗa mu. Waɗanda muka rasa, Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Mu kuma Allah ya raya mu, Ubangiji, rayuwa mai kyau mai imani. Allah, in ka tashi karɓan mu, Allah ka karɓe mu akan tafarkin Annabi Muhammad Allah kuma ka sanya ƙarshen batunmu a duniya ya zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suna ta amin amin, iyali.
Amin amin. Assalamu alaikum. Amin amin. Allah ya biya buƙata. Allah ya dafa Ubangiji. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna tare da Alhaji.
Fe dun yi na jin wun ke dami, wun ke zhi usumu buku umuyo ngwa ebo ke a ci gana. E zanu ba na yi suna Soko, e ndoro na wo ga zhi na suna Soko, ci kpa Soko da arka wo. Ye gi guba yi ya gba sun wo Soko, yi ga jin wo jugu ma. Ena wo ga we ti wo na we ye gi wo e. Amma wo ga be ba Anabi abo, ena zhi wo ga wo na, ena zhi wo ga de na wa ci zhi ko, wo ke be da tumi na wo ke zhi za ci zhi ko. Wa zhi ili le zhi ko ya na ga wo ya jin ngwa, yi ji kokari. Sunna ya Anabi, bana Anabi na ci ce o ci ga ila ci gbe na, yi wo yi na yi ji kokari, ci fe ga ci ga yo. Fa be ye gi wo yi fifa ga wa fo yi ga jo ga sadama alheri da Soko ga ya zandoci na wo ci le na ga zhe wun mo ga la gun tun ma ebo na wo na jin gun da na wo yi ba zhi ko lore wo ma yi wala lore wun na ma wo zhi da na Soko a ce bi wu be to yi zhe to alikiyami. Ebo ke a ci gana bambanci da tsakani wo na le fedun be manzhi be zana fedun be manzhi na wun de bambanci. Ebo alheri wo yu be ga fuye ci za le ma zana fuye ci za le na wun gya Soko be biyu da Kurano gu gya ga ja sadama ga tswa gun dede ndoci lo ba dan wo ma she yi ga rikpe yi de du lu fi ji tabbatu yayi i ga fe zana da biya bo na ke dami wun de amfani bibiya na ma ebo amfani to yi zhe to alikiyami ili fe bi Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Soko ga ga ba alheri etsu da la zandoro be bismillah na Soko la zandoro ke ju dami be alhamdulillah. She ga ebo e bi a shi ma nga la wun ce ba eza wun ba wun ba kpokporo gi ya ta gbagbani she ga addu'a je yi akan kullu bari ya addu'a.
Tajdid.
Akarmakallah, shehi, ga wasu bayin Allah sun ce tunda za su tashi daga nan, kuma ka ce ka wanke su daga irin al'adun nasu na hassada da sauransu, to su za su jaddada wazifansu a nan yanzu, a jaddada musu ɗarika. Sai ya ce kowa ya yi niyya tajdidi. Salatul Fati, zandoro lani la wazifa na zhi we baci le na, wazifa na we fedun biya na kpata, e wa gagan wo lo zhi za woro da bo bibe, wo lo fe za sanka, Soko ji taimako go wasu gu yayi. Zandoro lani ya tajdidu, shehi gan we ji tajdidi yayi be izini ya Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Salatul Fati.
Muridai masu wazifa duka muna jaddada musu.
Shehi gan muridi na zhi abo kpata na a ye ji tajdidi ya wazifa ya tarika Shehu Ahmad Tijani, mukaddamai na zhi abo kpata na, na zhi la wazifa ya za zhi na, a ke wuye na ya, a ke be wazifa la ya za zhi, da mu muridai da mukaddamai, shehi yana jaddada mana. Na shi yasa nake. Amin. Alhamdulillah. Mala, mala Murtala, sai ka. Bismillah.
Sallu ala nabil karim. Salatul Fati shida. Allah jaddada ma Hajiya da Malam rahama.
Amin.
Ya shafi ya mu'afi 11 Salatul Fati. Allah ya ƙara wa Shehu lafiya.
Lafiya. Amin.
Qul huwallahu uku, kowace da basmala da Salatul Fati. Allah ya jaddada biyan bukatun Shehu.
Amin.
Salatul Fati uku, 'ya'yan Shehu, Allah shi mana gare su fiye da yadda ya wa maulanmu Shehu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya shafi ya muwafi 11, Mama Halifa da duk dattawan da ba su lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Ya shafi ya muwafi 11. Amin. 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 Subhana rabbika rabbil izzati amma. Alhamdulillah. Jama'a, shehi ya ce a tsaya a ci abinci, kayan matafiya su kama hanya. Sai ga yi ƙoƙari a layin gishi a gibe ya zo. Ya bo zana ja wa zana. Bismillah, da Allah. Wallahi.
Ba nan, ba nan, ba nan.